Malam Kabiru, ni fa ina gana daina duk wata sana'a ma banda noma. Saboda na kula duk yawancin mutane da suka shiga wasu sana'o'i ba noma ba, gaba ɗaya ba su kai labari ba.
Ha, haba Malam Buba, ya kake magana haka? Kana ji gwamnati ta fito da hanyoyi na bunƙasa sana'o'i ba sai lalle noma ba.
Rabu da Buba. Akwai mutane da yawa irinsu da ba sa karɓan abin da zamani ya zo da shi. Rabu da su, rabu da shi.
To ai in dai kuwa sana'o'i ne irin naka su ne na zamani, to kullum ina roƙon Allah ya hane ni da yin su. In dai irin wayannan sana'o'in naka da kake yi su ne na zamani, to Allah ka hana ni yin su har abada.
Kabiru, kaga abin da ka jawo mun. Ya zo yana yi mun magana, yana gaya mun maganganu. Kamar Buba ya zo yana gaya mun maganganu. Wannan irin hanya ce wadda masu hasada suke bi su dinga gaya wa mutane maganganu marasa daɗi. Amma ban da haka, ina sana'ar dillanci ta zama abin tsari?
A ka ji kai. Ai a zamanin da aka yi dillanci mai tsafta. Kana zaune za a je a sayar maka da koma menene, a kawo maka kuɗinka, madarar kuɗin, ka ɗauki la'ada ka bayar. Ma ba yanzu ba da dillanci ta lalace, a je ana sayar da kayan mutane ba su sani ba, a cinye kuɗaɗen.
Su waye suke haka? Ba na son reni, ka ji ko?
A ka ji kai.
Kai Buba, ba na son reni. Ta.
Ha, to menene abun tada jijiyan wuya da saurin hasala in dai baka yin hakan? In dai ba aikinka ba ne.
Dole na hasala. Na ga ka raina ni. Amma idan so kake nuna maka ta 'yan zamani, kai ne a ƙasa.
Haba Buba.
Kaga Kabiru, tsofaffi nawa ne suka zama mutanen banza waɗanda ga su ma wasu suna hannun hukuma, wasu ma suna kurkuku.
Kai ƙaramin mara kunya ne. Ni ba kan wallasa ba ne, na fi ƙarfi hukuma ta riƙe ni. Amma zan gwada maka yadda za ka yi imanin cewa lallai mu ne garin nan.
Kaga, kar ka wahala kanka wajen gwada mini. Duk garin nan babu wanda bai san abin da kuka aikata ba akan marigayi sarkin noma.
Salamu alaikum, baba, in ji baba da kuɗin cefane.
Tafi ka bani guri, tafi ka bani guri.
Kai, gaskiya Inna Wuro, zan daina fita da ke zuwa unguwa. Ke wai baki san kin tsufa ba ne? Sai ki sa kayan kwalliya a gaba ki ta yi, sai ka ce wata sabuwar bazawara?
Ke, ba fa na son shaƙiyanci. Wa ake daina zawarci? Kika sani ko mu fita wani ya wub da ni?
Wub da ke? A ina? A haka? A cikin garin nan? Ai ke kamata yayi ki je ki samu buta, ki yi arwala, ki shiga daga ciki ki shimfiɗa darduma, ki ɗauki carbi ki ta ja kina ambatan Allah, sannan sai ki jira lokacin mutuwa idan yayi.
Zan ci mutuncin ki fa. So nawa nake gaya miki ba na son zancen mutuwa. Haba, kin mai da ni kamar wata kishiyarki?
To ai zancen mutuwa ya zama dole, kin ga ki yi haƙuri. Ai ke ɗin ce in kika ɗauki kayan kwalliya kina yi sai ka ce wata budurwa, sai kin kwashi awanni kina yi kuma sai an tashi fita.
Ai ke ce wallahi, kin kashe min jiki da zancen mutuwan nan. Ni da nake son in aure? Haba.
To kin ga ki yi haƙuri, ki yi sauri ki ƙarasa kwalliya, dan dai ba zan bari ki fita da fuskan nan a haka ba, powder nan da kika wani zumbuɗa a fuska ai sai yaran unguwa su yi ta gudu. Kamar wata horo. Bari kin ga barin gyara miki wannan ɗaurin ɗan kwalin naki. Wannan ɗaurin ma ba haka ya kamata.
To kin gani in kika ɗaura min nan da nan bazawarin ya wub da ni.
Ni fa wub ɗin nan ya ishe ni fa.
To.
Ya ishe ni.
Na daina.
Mutumin da bai yi adalci a kan iyalinsa ba, A duniya zai wa?
To wa zai wa?
A'a. Wato har yanzu yi kuke da ni.
A matsayinka na musulmin ƙasa, musulmin ka sallama aka ce kai.
Ba maganar sallama ba, maganar sallama ba. Ba maganar sallama ba.
Koyar annabi kenan. Manzon sallallahu alaihi wasallam
Yau za a yi ta ta ƙare. Na gaya maka ni ba kan wallasa ba ne.
Ka dai sallama.
Yawwa, ni ba kan wallasa ba ne.
Zauna, zauna.
Yi mana sallama mana.
Kin ga wannan shine azzalumi.
Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kai ne azzalumin dama. Kuka je kaje kaɗa baki da azzalumin. Kuka zalunce kuka ci dukiyar marayu. Wallahi daga duniya Allah sai ya nuna muku zaluncin da kuka yi akan dukiyar marayu. Allah ya isa, wallahi Allah sai ya saka mana. Daga duniya sai kun kalli abun da kuka yi.
Kai kana da matsala. Ai na gaya maka cewa kaga irin wa'annan sana'o'in suna cikin sana'o'in da nake gudu, kuma nake ta roƙon Allah, nake addu'a Allah ya kare ni daga su. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka bani da noma da Allah ka bani sana'a ta noma, Allah ka raba ni sana'a irin ta cin hakkin marayu.
A to wani daɗewa, ka san 'yan mata ba haka take.
Mutum wajen biyar.
Kai da Allah ya kake ya baka ne. Ka bari, ka san halin 'yan mata. Yawwa, ga ta nan.
Ai dai ba ka koma baki mana sallama ba ko?
Au, to ai sai ku koma gida inda za a yi tai muku sallama ku kwashe tsawon shekaru kuna amsawa ba a nan ba.
Yanzu duk ladan da ke cikin sallama ba za ki mana sallama ba, za ki koma ciki?
To ai na ga ku tare hanya kuke yi don kawai na baku amsa.
Kinga Buntalo, dan Allah ki tsaya, magana za mu yi da ke mai muhimmanci, haba.
Yawwa, to ka ji yadda ake rarrashin mace. A bi ta salin alan har a nemi abin da ake buƙata daga gurinta, ba kamar kai ba kai ta zuba zance sai ka ce an ce ka zo ƙofar gidan.
Shi yasa fa na gaya ma yarinyar nan ka fita sabga yarinyar nan. Ba mutunci ne da ita ba.
An yi rashin kunya. An yi rashin kunya sannan ka tambaye shi sai ka ce mai ma ya rabu da ni? Ai ba sai ka ce ya rabu da ni ba, tuni na fita daga sabgarsa.
Haba. Ya ina neman lallaɓa ta dan in samo kanta, kai kuma kana so ka warware mun duk abin da zo da ke, kana so ka bani matsala.
Ba ka jin abin da take faɗa? Rashin kunya fa za ta yi mana.
Kaga kawai ya bar nan, wallahi idan bai bar nan ba zan sake ma magana ba. Sai shegen shishigi, ku ba za ku bari ai aure ba kuma ba ku yi ba.
Kaga, ka yi haƙuri da Allah ka tafi. Tunda ta ce ka tafi.
A wani a haƙuri ya ban nan dan Allah ya ban nan.
Yanzu biye mata za ka yi?
Bari ka ji. Ba wai biye mata zan yi ba. So nake dan samu abin da nake nema a gurin nan. Ka yi haƙuri ka tafi.
Shikenan.
Shegen shishigi ba nan kusa ba, can gaba, can gaba, can gaba.
Ya haƙuri dan ya minti biyu fa ya.
Shikenan ba.
A yi makoman.
Yawa, kin ga Buntalo.
Ina jin ka.
Yawwa, wai dan Allah me dalilin da yasa ko samin ki a waya bana yi, kuma dan na ji an ce ma kin canja. Kin ƙi ki tsaya mu dinga dan fuskantar juna.
To don me za ka samu number wayata? Bancin kuɗin wayan nan ma ka kasa ka siya min. Me za ka yi da number ta? Ni fa kaga idan na gano mutum ba shi da wani amfani a rayuwata, fita sabgarsa nake.
Alhamdulillah, amma na ji daɗin wannan amsa taki da kika bani. Wannan dama shine dalilin kawai? To gaskiya zan kiyaye gaba. Dan na fuskanci ke kwaɗayi ne kawai a gabanki.
Lallai dama na san sai an yi haka. Shine ka ɓata min lokaci don ka ɓata min rai? Don ka fara faɗa min waɗannan baƙaƙen maganganu? To kaga ba ni da lokacin yin wannan. Har kana ganin wani laifi na don na zaɓi inganci akan ƙasƙanci?
To ai gaskiya ne. In dai duniya ce ki je ki ganta ta ishe ki zani da riga ke hamma da bargo wallahi da zanin ɗaura.
Har da Buba, kar ka sake ɓata min lokaci. A je a samu aikin yi.
Kun gama?
Mun gama.
To ka ga da ka butawa da na kankaro ma mutuncinka. Wallahi da na gaura mata maki. Amma mu je shikenan.
To mu je.
Mu je.
To, mai sunan baba? Kana ina? To duk abin da za a yi kuna nan, kar ku je ko'ina.
Shikenan.
Domin direbobin nan sun fi son tafiya tsakar dare saboda ma'aikata. Kuma ni in na koma da asuba zan sa Sale ya zo da ƙananan motoci a ɗiba a yi gaba da su. Ka gane?
Na gane mai gida.
Yawwa, ehe, ya yi daidai.
Mai gida.
Na'am.
Ga wani mutum ya shigo daga ciki.
A bashi sirikina ne. Malam Gali?
Ai da ka bari mun zo gida, ai abin kaga mun kalle ka duk tsoro ya kama mu. Sha'anin ma'aikata yanzu sai a hankali.
Ai ni ma a tafiyan nan da ka gana yau, sirrin nake buƙata, shi isa na biyo ka hannu.
To shi kenan, mu ja daga can. Kai ku koma ƙofar sito ɗin ku jira ni. Yauwa, ehe. To ina jin ka, Malam Gali.
Yaya su zaman na Talatu a gida?
Eh, tana yi, sai dai ka san ita yarinya ce, akwai ɗan rashin kunya kaɗan dai da take yi. Na san nan gaba dai za ta daina. Kuma dama saboda sanda nake mata da kuma ƙimarka a gurina, shi yasa abin baya damuna ma sam.
Eh, ai wannan duk ƙuruciya ce, da kuma yadda take yawan ambaton yaron nan ɗan gidan sarkin noma. To amma zuwa nan gaba in Allah yadda za ta daina in ta daɗa hankali.
To shi kenan. To.
Alhaji Audu, dama wata alfarma na zo nema gurinka. Domin na san Allah ya maka rufin asiri kuma kana da dukiyan nan. Shine na zo neman alfarma gurinka. Duk da dai ka san abin da kunya, amma so nake yi yadda ka ɗabbaƙa sunna, to ni ma in ɗabbaƙa ta. Amma so nake yi in gudanar da abin a ƙarƙashin tallafinka. Ka san mahaifiyar Talatu shekarar mu 45 da ita. Duk lokacin da ta ji na ce zan daɗo aure, to ta ringa rashin kirki kenan, ta min almubazzaranci da dukiyata, hatta kayan abinci ta ringa wadaƙa da su kenan, har sai ta ƙara min da ƙarfi na, na kasa zancen magana aure.
So wannan ai mugunta kenan da cutar kai. Yanzu ita ba ta ganin 'ya'yanta take cutarwa?
To shine nake so in daɗa auren, na zo neman tallafi gare ka.
To kuma Malam Gali, me yasa kake ganin ni ne zan tallafa maka?
Yanzu aron kuɗi nake so daga gare ka, sai dai kawai ta ji ana shiga da amarya.
Ka san kuɗi inda suke fa.
Na sani.
Kana ganin kai sirikina ne, amma akan kuɗi sai kaga an zo an samu saɓani, suna shiga tsakanin mutane su haddasa fitina.
Ka san shi taurin bashi yana faruwa ne bisa son zuciya. Shi isa na nema a wajen sirikina.
In fa Malam Gali.
A, ai babu matsala. Da an biya garatuti, insha Allahu ana biya. Zan ɗauko kuɗinka cas in baka abinka.
Yo, kuɗin garatuti wani abun dogara ne?
A'a, ba haka ba ne. Ai gwamnatin tarayya ta yi sabon tsari. Idan aka turo kuɗinmu na garaduti, babu wani gwamna da ya isa ya taɓa mana kuɗinmu da sunan aro. Babu wannan zancen.
Ka san ni wani irin mutum ne, ko labaran ma ni ba na sauraro, sai dai in yi ta neman kuɗina. Amma Malam Gali, nawa kake buƙata ne?
₦200,000 ne.
Ka zo da magariba ka same ni, sai mu nemo shaidu a yi rubutu. Ba zai gagara ba, zan baka ai. Amma a cika alkawari.